Idan aka ce ƙasar Amurka za ta shigo cikin wannan al'amari da ya shafi matsalar tsaron Najeriya, to malamai da dama ma za su afka da kuma waɗanda suke goyon bayan waɗannan 'yan bindiga domin a ba su sassauci da kuma wato ba su kariya. Wasu ma suna kallon cewa da akwai gagarumar wato munafunci da ke ƙarƙashin al'amarin da ya sa tun farko aka ƙirƙiri wani maganar sulhu da 'yan bindiga domin a ba su kariya. Daga bisani kuma idan ƙasar Amurka ta zo yaƙar waɗanda suke goyon bayan 'yan bindiga da kuma 'yan bindigan, za a haɗa har da waɗanda suke wato ainihin goyon bayansu. An zurma malamai da yawa cikin wannan al'amari. Na san mutane da yawa za su yi tunani makamantan wannan. Wannan dalilin ya sa na ce bari in yi bidiyo akan wannan magana, sannan kuma in ɗan faɗi ra'ayina da kuma yin zurfafa bincike da nazari akan al'amarin. Kada a manta, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Kamar yadda muka sani, ƙasar Amurka da sauran ƙasashen da suke da buƙatu ƙwarai da gaske a Najeriya suna bibiya da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren sharruka wadda za su kama a matsayin shi ne dalilinsu. Kamar yadda mun sani, wani wato fasto ko kuma ce wani Kirista ya ɗauki jiki daga Najeriya ya tafi zuwa ƙasar wato Majalisar Ɗinkin Duniya, inda yake ƙorafin cewa ana kashe Kiristoci, duk da cewa kuma ba Kiristoci kawai ake kashewa ba. Amma za mu koma zuwa baya mu gani an kashe Kiristoci ko ba a kashe ba. Abin da ya faru a Chibok, duk wanda ya san Chibok a Maiduguri, za ka iya cewa sama da kashi 50 ko 60, zai iya kai kashi 60 cikin waɗanda aka kama aka tafi da su, aka yi awon gaba da su, aka tafi da su daji a lokacin nan ba fa musulmai ba ne, ya kamata mutane su sani. Kiristoci ne. Akwai Kiristoci, na kakkalli bidiyoyi na waɗanda aka kuɓutar da su, da yawa daga cikinsu suna ayyana Kiristanci suke yi, saboda kun san Maiduguri su ma suna da wasu yankuna wadda ba musulmai ba ne. To wannan yankin Chibok yana daga cikin yanki da makarantar da aka ɗiba ɗin wanda ake kyautata zaton akwai 'yan mata wadda yake da aka yi awon gaba da su, yawanci Kiristoci ne har ma da samarin. Da haka kada wani ya zo ya kawar da tunaninka cewa wai wato ɗan wancan shi Kirista ɗin, duk da mun sani shi Kirista ya fi kowa sanin cewa akwai wato musulmai da ake kashewa, kuma balma su ne suka fi yawa. Amma mu koma zuwa ga wasu abubuwa da za mu yi bincike mu gani mu gane cewa ai suna da wato ainihin mutanen su ma da ake kashewa ɗin. Ya tafi zuwa ƙasar Amurka ko wata ƙasa ya je ya yi ƙorafin cewa ana kashe mutanensu ba abin mamaki ba ne. Muna da waɗanda su ma a nan, wala Allah a cikin malamai ko wasu masana za su iya tashi daga nan su tafi zuwa wata ƙasa domin su kai ƙarar cewa ana kashe su. Amma babu wanda ya taɓa ɗaukar wato jiki ya tafi wata ƙasa ko na musulunci ko na Majalisar Ɗinkin Duniya ma ko na wani abu ne makamantan haka ya je ƙorafin cewa ana kisa. Bal sai dai ka ga an zo ana ta hayaniya akan abin da ya shafi aƙida, wasu ma su zo suna rikici akan gwamnatin ma, suna nuna kawai su suna tare da gwamnatin kawai saboda ɗan abin da ake ba su. Komin abin da ko zai faru. Mun ga malami wanda daga nan ya tashi ya tafi Yahaya Jingir, ya tafi daga nan har Birnin Kebbi. Ya je ya dawo ya ce ai shi bai ga wani matsalar tsaro a jihar Kebbi ba. Ya je ya dawo lafiya. A jirgi ya tashi fa daga Jos ya tafi Birnin Kebbi, amma ya dawo yana cewa ya je lafiya ya dawo lafiya. Bai bi hanyar ƙasa ya ga yadda halin da ake ciki, wadda 99.9 na waɗanda suke kan wato ainihin tafiya zuwa Birnin Kebbi suke kaiwa da dawowa da mazauna garin duka suna ƙasa ne suna yawo suna hidimominsu. Amma shi an ɗauke shi a jirgi ya je ya dawo ya ce ai bai ga wani matsalar tsaro ba. To shi wanda ya damu da matsalar ƴan uwansa, yake jin zafi in an taɓa ƴan uwansa, ya ɗauki jiki ya tafi ya je ya kai ƙorafi. A nan gaskiya na sauko daga wancan rakiyar da nake cewa wato duk da cewa da gaske ne akwai munafunci da kuma ƙin gaskiya ɗin na su Kiristoci da kuma adawa da ke tsakaninmu, amma haƙiƙa babu shakka abin da fa yayi kar mu kuma kalle shi da wata mummunan fahimta fiye da kima. Suna da gaskiya. Ana kashe mutanensu da gaske ne, mutanensu suka sani. In an ce ana kashe musulmai ko kuma ana kashe Kiristoci, ana kashe musulmai a arewacin Najeriya, su ai ba matsalar su ba ne. Su ba matsalar su ba ne. Matsalar su shine me? Kirista. Kamar yadda kai a matsayinka na musulmi, misali in wannan abun ya shafi Kiristoci ne, in ka damu ka damu ne don kanka kawai. Amma wanda ya fi damun ka in an kashe shi ne wa? Musulmi. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan abu na gaba shine Amurka idan ta zo za ta ɗauki mataki akan wannan al'amari. Ka ga malaman da aka ɗauka a matsayin 'yan kwangilar da za su zo su ɗauki wato nauyin wannan wato gabaran sulhu da 'yan bindiga ɗin da shiga lungu da saƙo, to suna daga cikin waɗanda za su fi shiga cikin tasko da kuma shiga cikin hau. Don su ne suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki domin ganin sun goyi bayan waɗannan mutanen. To kaga tunda ko su ne suka shiga wato tsakiya, idan aka zo ana bincike na waɗannan wato 'yan bindiga, kuma sannan aka zo ana bincike na waɗanda suke goyon bayan su, a 'yan siyasa ne ko kuma ba 'yan siyasa ba, Za a haɗa har da malaman addinin da suke goyon bayan su. Shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa a kawar da waɗannan 'yan bindiga. Amma kun ga har yanzu ɗin nan ana nan ana ci gaba da sulhu, ana ci gaba da sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Ko a jiya an yi sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina, har ɗaya daga cikinsu ma yake tashi yake cewa gwamnati ne ta so su yi, kuma gwamnati ne ta ce yanzu su bari. Da haka kuma za su bari insha Allahu. Kaga wannan magana yana gwada maka akwai masu hannu da tsaki, ruwa da tsaki cikin al'amarin a cikin gwamnati, kuma yana gwada maka akwai wanda suke ɗaurewa abun gindi don a yi abun. Don haka dole ne yanzu tun da gwamnati ne ta karkato ta ce a bari, dole za a bari tun da ko su suka sa dama can a yi. To don haka abin da nake so mutane su gane shine yanzu kakkai mamaki ƙasar Amurka idan ta tashi ɗaukar wato mataki, ka ji an ce an fara zare malamai a ciki, an fara kai musu farmaki ko kuma an fara kai musu hari ko kuma an fara ɗaukar wasu mataki ko a hukumance da zargin su. Tunda ka ga ƙasar Amurka ta ce za ta wato hukunta, wato dama abin yana da wato manufofi ne da yawa. Daga ciki manufar shine dokokin da ake yi na musulunci. Daga ciki duka dai manufar sharri ne a cikinsa. Duka manufar sharri ne. Me na sa na ce sharri? Duka dokokin da ake yi da hukunce-hukuncen da ake yi a jihohi, wadda ake yi irin na jihar Kano, kun ga ai har Amurka ta ce, wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta hukunta Kwankwaso da kuma Yariman Bakura. Wanda da Kwankwaso da Yariman Bakura suna daga cikin waɗanda suka fara wato assasa abin da ya shafi wato dokokin musulunci a jihar Kano. To waɗannan mutanen su za a sun da kaji sun shigo da su, to wannan yana gwada maka cewa dokokin da ake yi na musulunci da kuma musulunci ne ake ƙi. Akwai wannan matsalar ma. Kuma sannan dama su sun kai wancan ƙaran, dama suna da buƙatar kuma a taka wa musulmai birki akan wasu dokoki da suke yi, musamman akan abin da ya shafi, mun ga abin da ya faru na Deborah. Deborah har gobe har jibi ana nan ana ta rikici a kai, ana ta tataɓurza a kai. Waɗanda suka aikata wannan abun an gagara a ƙwato su. Mu ko mutanenmu suna nan bila adadin an sha kama waɗanda suka yi kaza, waɗanda suka yi abu kaza, amma ba za ma a kama, ba ma za a kama wato hukunta su ba. Za ka ga an zaga an sake su. A cikin mu ɗin ma in wani ya yi wani ba daidai ba, abin da ake dubawa kawai menene kuɗi, yanzu za a sake su. Su ko idan kai ma nasu laifi, ba wanda ya isa ya sake ka sai an hukunta ka komin tsiya komin rintsi. Sai an kama, sai an hukunta ka. Wannan yana gwada maka cewa akwai gagarumar matsala ƙwarai da gaske. Dan haka su suna da tsayawa tsayin daka wajen matsalar abunsu. Dan haka malaman da suka goyi bayan wannan sulhu, suka goyi bayan waɗannan abubuwan da aka yi kuma suna da wato kar kai mamaki ka ga idan Amurka ta ci ƙarfin ɗaukar mataki da kuma hukunta waɗanda suke wannan al'amari na ɗaukar ta'addanci da ɗaukar nauyin ta'addanci, kaga sun shigo cikin kama wasu daga cikin malaman addini ko kuma an shigar da su cikin a matsayin wanda suke taimaka musu. Saboda mutum ne zai miƙe ya ce waɗannan 'yan bindigan ma cutar su ake, zaluntar su ake. Kamar yadda na sha ba da misali, jahili, dabba, wawa, sakarai, ka same shi kaɗai kawai sai ka same shi ka sare shi. In ka sare shi, da Allah in ya je gaba zai je ya samu wani ya sara ne? Saboda ya ce an sare shi a can wajen? Ai ba zai ce ba. Sai dai ya je ya nemi wanda ya sare shi ma ya rama. Don haka shi yasa wancan fahimtar da malamai aka ɗaura su aka kuma suka ɗauru saboda su ma suna sakarkaru, su ma suna daga cikin waɗanda sun zama wato ba su da bambanci da wato wa'incan sakarkarin. Saboda duk mutumin da zaka zo kawai haka kawai ya je ya rinƙa farma mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Waɗanda kuma suka yi masa laifin nan ya san inda zai je ya san su, ya san su wane ne su, ya je ya ɗauki mataki a kansu, ya bi su duk inda zai je. Amma da dokar addini da dokar constitution da al'adar ɗan adam ta kama gabaki ɗaya, ta ginu ne akan wanda ya maka shi kake ƙoƙarin ka mashi ka rama a kan shi, ko na tsiya ko na arziki. Amma yau sai aka wayi gari wai wasu mutane ne kawai 'yan tsiraru suka zo suka addabi al'ummar musulmi da sunan wai an zalunce su. Kuma waɗanda suka ce an zalunce su, 'yan bindigan nan da suka ce an zalunce su, wai su ma malaman kuma sai suka fara bin su wai a matsayin eh an fa zalunce ku ne, ku zo mu yi sulhu da ku. Saboda 'yan siyasa kawai sun ba su kuɗi. Allah Ubangiji ya kiyaye, ya kawo mana sauƙi.